Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Amfanin shan ruwan zafi ko kuma ruwan ɗumi a kowace safiya da ba ku sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryen da muke kawo muku. Ko kun san cewa fara shan ruwan ɗumi kofi ɗaya da safe yana da fa'idoji masu yawa ga lafiya? Ruwan zafi na iya zama mai amfani a jiki a kowane lokaci, amma ya fi matuƙar yin tasiri idan an sha bayan farkawa daga bacci. Babu wani mutum mai hankali da zai iya yin watsi da damar samun fa'idojin kiwon lafiya da shan ruwan ɗumi yake bayarwa. Shan ruwan ɗumi zai iya taimakawa jikinka wajen gina jiki da kuma yaƙi da cututtuka. Saboda haka, a cikin wannan bidiyo za mu bayyana muku wasu muhimmancin shan ruwan ɗumi da yake bayarwa ga jiki idan an sha shi da sanyin safiya kafin a ci komai. Don haka ku saurari wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Na farko, rage damuwa. A cewar hukumar lafiya, idan kuna jin damuwa, samu abin sha mai zafi ku sha, zai taimaka muku sosai. Shan abubuwa masu zafi kamar shayi ko kofi na iya taimakawa wajen rage tashin hankali da damuwa. Bisa ga binciken da ya gabata, shan ruwan ɗumi mai sauƙi binciken ya nuna yana ba da gudunmawa sosai wajen inganta lafiya. Na biyu, yana inganta narkewar abinci. Ana ba da shawarar shan kofin ruwan zafi ko ruwan ɗumi biyu domin motsa hanji da haɓaka narkewar abinci. Saboda shan ruwan zafi ba tare da an ci komai a cikin ciki ba yana taimakawa wajen motsa hanji da sauƙaƙa shi da tsaftace hanji daga tarin dattin abinci, wanda duk yana taimakawa wajen inganta lafiya. Don ci gaba da samun lafiyar cikinku, yana da kyau ku mayar da ruwan ɗumi a matsayin abin da za ku dinga fara sha da safe. Na biyu, yana sanya tsafta ga jiki, wato tsaftace jiki. Shan ruwan zafi ko ruwan ɗumi na iya taimakawa wajen tsaftace dattin da ke cikin jiki ta hanyar zubar da dukkan wasu gubobi masu cutarwa ga jiki. Yin amfani da abin sha mai zafi yana ƙara yawan zafin jiki na jiki, wanda hakan yana ƙara gumi kuma yana taimakawa wajen fitar da guba ta fata. Na huɗu, yana taimakawa wajen inganta lafiyar jiki. Lokacin da mutane ba su da lafiya, sau da yawa yakan faru ne saboda gurɓacewar abubuwan da muke ci. Yin amfani da ruwan zafi ko ruwan ɗumi a ɗaya ɓangaren yana ƙara ƙarfin kuzari da kuma jin daɗin jikin mutum gabaki ɗaya, wanda a cikin dogon lokaci yana ba da gudunmawa ga ƙarfin jiki. Ruwan ɗumi zai iya taimakawa wajen fitar da gubar da ke sa ku rashin lafiya. Na biyar, shan ruwan ɗumi yana taimakawa wajen inganta kwararar jini da zagayawarsa a jiki. Ɗaya daga cikin manyan fa'idojin shan ruwan zafi ko ruwan ɗumi shi ne yana taimaka maka yin barci mafi kyawu. Ruwan ɗumi, musamman ruwan zafi, yana motsa tsarin zuciya. Manufar ita ce a fitar da datti wanda zai iya haifar da toshewa a cikin jini. Shan ruwan ɗumi amfaninsa ba zai iya lissafuwa ba, domin abubuwan da yake yi ga jiki suna da matuƙar yawa sosai. Don haka, ina fatan wanda ba sa shan ruwan zafi su dinga yawan shansa a kullum da safe kafin su ci komai, domin akwai fa'idojin kiwon lafiya da yawa ga shan ruwan zafi.
Allah ya inganta lafiyarmu, amin. Da fatan za a yi sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.